Wato jama'a, duk yanda muke tunanin cewa yaƙin duniya na uku za a gwabza shi ne tsakanin jirgi da jirgi, soja da soja, bindiga da bindiga, nukiliya da nukiliya, dukkan mu tunanin mu kenan, wanda kowace ƙasa abin da take shiri, abin take tanadi kenan. Wallahi to abin ya juya wannan karan fa, sai dai kawai idan ka iya ka gwada taka fasahar, idan ko baka iya ba, kana ji kana gani, ba tare da an yi amfani da bomba, ba tare da an yi amfani da bindiga ba, ba tare da an yi amfani da nukiliya ba, za a turo maka masifar da za ta gama da ƙasarka, kuma sannan a ce maka mu ne. Kuma idan kai wasa, nan gaba ƙasar taka ma sai ka neme ta ka rasa, kuma ba tare da kaga an aiwatar ba. Jama'a, an yi girgizan ƙasa a Jamhuriyar Musulunci, an yi wuta a Jamhuriyar Musulunci, wanda ba su yi wani dogon tasiri ba. Nan take kawai wuta sai ta yi ta ɓulla a ƙasar mamaya, ta yi musu ɓanna sosai, wanda a labaran da yake zuwa mana a yanzu, suna da wani fasaha su wanda suka ƙirƙira, in dai suka so suka watsa wannan abin a yankin wajenka ko yankin ƙasarka, to ko a haddasa maka wutar da ba za ta iya mutuwa ba, ko da ku gurin babu ganye, babu bishiyoyi, wannan wutar in ta kama haka za ta yi ta cin ƙasa. In akwai gidaje, gidaje haka za ta dinga kama su. To haka aka yi shi a Jamhuriyar Musulunci, ba a samu nasara ba. Aka dan so a yi girgizan ƙasa, shi ma ba su samu nasara ba. Nan take sai ga ƙasar Yahudu ta ɗauka, wanda ƙasar Yahudu haka ita ma ta yi ta ci, ta yi ta ci, har ma wani yanki kaɗan aka samu girgizan ƙasa. Ana cikin yin wutar ƙasar Yahudu, sai ga kuma ƙasar America, ita ma duk dai irin wannan bala'in da suka zo su ƙulla wa Jamhuriyar Musulunci, wanda Jamhuriyar Musulunci, idan na ji mutane suna cewa wai ba ta da nukiliya, ba maganar nukiliya ake ba, ana maganar yanzu yaƙin ma so ake ma a fitar da shi kawai, sai dai kawai kaga girgizan ƙasa ko kuma kaga wuta ko kuma kaga ambaliya. To a yanzu ana nan ana nan, sai an yi na American din, aka zo aka yi na Isra'ila, aka zo aka yi na sauran Europe ɗin nan gabaki ɗaya, aka zo aka yi su Faransa, su ina da su ina, duk dai gashi nan ana gama wannan za a yi wannan, ana gama wannan za a yi wannan. Kwatsam kuma aka zo aka yi shi a Turkiya. Yanzu ana yin a Turkiya, kwatsam sai aka gan shi a Rasha, yanzu ya shigo Holland da sauran ƙasashen su, yanzu ya zo kuma ya dira a cikin Spain. A yanzu haka Spain suna nan suna fama da gobara, da gobara tana nan tana ta cin daji. To wannan ya biyo baya ne a su ɗin, idan suka fahimci cewa za ka fita a bayansu, ko kuma za ka fita a bayansu, ko kuma za ka tilasta musu akan abin da suke yi su daina, to za su ja maka kunne. Idan suka ja maka kunne, idan kana ganin cewa ka kare ƙasarka, ka kare, kana da ƙarfinka, to za su yi amfani da wannan fasaha su je su watsa maka a ƙasarka, sai dai wuta ta dinga tashi a ƙasarka kenan. Idan kai ƙoƙarin kashewa, za su ɗan idan kai ƙoƙari ka samu wutar ta mutu da kyar, to sai bayan kwana 2 su ce maka ja baki kai shiru. Idan ka ci gaba da magana, to fa nan gaba girgizan ƙasa za a sa maka. Girgizan ƙasa ya zo ya faru a Rasha, wanda ana tunanin cewa ya yi ɓanna sosai. To bayan na Rasha, a yanzu haka akwai maƙotan Rasha wanda ana tunanin ta sa hannunsu aka ƙirƙiri wannan abun, su ma yanzu suna nan suna fama da irin girgizan ƙasar da kuma fashewan dutse wanda ya faru a Rasha, wanda a yanzu haka akwai makota da yawa abin ya zo ya harbi ga baki ɗaya. Duka dai ana ganin cewa wasu fasahohi ne wanda suka fito da su, wasu kayayyakin sinadarai ne wanda suka fito da su, wanda idan suka tabbatar da cewa ba za ka yaƙu ta ƙarfin bindiga ba, to kai da kanka sai dai a sa maka wannan, ka yi tunanin cewa girgizan ƙasa ne wanda su da kansu suka baro kansu sani. Irin fasaha da suke ta yi kenan. Aka zo aka yi a China. To a yanzu haka China ita ma tana nan tana ƙoƙarin cewa za ta mai da martani a ƙasashen da ake tunanin cewa sun yi yunƙurin yi mata wannan abubuwan, especially an haɗa baki da maƙotanta ne, ko kuma ƙasar America ne, ko kuma wasu abubuwa ne. Wato mu muna nan muna jiran cewa za a gwabza yaƙi tsakanin jirgi da jirgi da bindiga da bindiga, ashe already ana nan ana gwabza bala'in yaƙi wanda babu wanda ya sani sai su, sai kuma Allah da ya halicce mu. Sai yanzu ne abin yake ta fitowa. Ta wannan ɓangaren ne ita kanta America din take ganin cewa idan ka tsira da nan, to ba za ka tsira da nan ba, idan ka kuɓuta da wannan, to ba za ka kuɓuta da wannan ba. To da Allah ya sa ba su kaɗai suka iya ba, idan suka yi din, to su ma za a yi musu, sai dai kowa ya kare kansa. Idan suka jarraba ta ƙasa, idan ƙasar tana da ƙarfi kuma ta ƙirƙiri nata irin sinadarin wanda ya fi nasu asali, su ma sai dai kawai su ga masifar tana faɗa musu. To abin ya zama dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai ayi addu'a. Dan nan gaba inda ba a yi tunani ba, dai ku ji an ce an yi girgizan ƙasa, ko kuma ambaliya ta fito, ko kuma daji ya kama da wuta. To mafi akasari barazana ne daga cikin barazanan ƙasashen duniya da masu son kafa adalci da masu son kafa kafirci, ko masu son kafa kafircin su jarabta yi maka su samu nasara a kanka domin ka yi shiru. Idan kuma kai ƙwaro ne, kai kuma sai ka maida musu, su ma sai su je su yi ta yi. In suka samu suka kashe da kyar, sai su rabu da kai ka huta.
Saboda haka sai dai a ci gaba da addu'a kafin kuma idan aka gama wannan, sai kuma a zo a taru, a zo kuma a gwabza a yi na gaskiyar. Amma dai yanzu ga abin da ake yi, kamar yadda aka yi gwabza faɗa a sararin samaniya tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ita da ƙasar mamaya lokacin da suka dinga harbo tauraron ɗan adam ɗinsu, wanda ƙasar Jamhuriyar Musulunci sai ta harbo tauraron ƙasar mamaya ga baki ɗaya a wannan lokacin kusan shekara 1 da suka wuce, ta zama sai da na America take amfani, wanda har aka yi aka gama ba kowa ne ya gane ba. To yanzu gashi nan sun fito da wani sabon masifa ta yaƙi ta amfani da sinadarai, wanda za a sa maka girgizan ƙasa, a sa maka gobara, a sa maka ambaliya. In ka iya kai ma karama, kai ma in ka iya karama. In an ga an gwada maka ba a ci nasara akan ka ba, kuma kai ka ci kai nasara, to sai kuma a zo a ce to za a gwabza da faɗa. Saboda haka sai dai a yi. A lokacin da ƙasashen duniya suke ta ƙoƙarin taimakawa al'ummar Gaza, al'ummar Falastin, suke ta tura abinci, wasu ta jirgin sama, wasu kuma ta motoci, wanda suke zuwa ake tara su a bakin boda, daga baya kuma a sakar da shi a dinga shiga da shi cikin al'ummar Gaza. Wanda duk wani rubun da muke gani wa hango ƙasashen mu, ƙasashen Afirka ko ɗaya waɗanda suka yi wannan ba daga cikin jinsin baƙaƙe, idan ka cire Libya, ka cire Algeria, ka cire Morocco. Nan take a yau yau ɗin nan muka hango ƙasar Ghana, wanda ita ma ita kanta yau ta fito ta ce ba za a bar ta a baya ba, wanda ta tara abinci kusan ton 40 da kuma magununnuwa, wanda ta ce ta sadaukar da shi ga al'ummar Palestine, wato al'ummar Gaza. Idan ba ku manta ba, a cikin ƙasashe na baƙaƙen mu wanda suka fi ƙaurin suna wajen yaƙi ga zaluncin ƙasar mamaya, ƙasa ce guda ɗaya, ita ce Afirka ta Kudu. Yanzu kuma sai gashi ƙasar Ghana ta shigo, wanda ta ce za ta ci gaba da taimakawa kuma za ta ci gaba da kira akan cewa a 'yantar da Palestine, wanda ƙasar Afirka ta Kudu ita kaɗai ce ƙasa ta Afirka wace ƙasa ce ba ta musulmi ba. Asali ma shugaban ƙasar su Kiristan ne, amma yana ɗaya daga cikin wanda ya taimaka wa ƙasar Palestine. Asali ma shine wanda ya doka ƙasar mamaya shari'a, wanda har yanzu shari'ar ana nan ana yin ta, duk da irin barazana da yake samu a gun ƙasashen duniya da kuma irin barazana da yake samu a gun ƙasar mamaya. Amma duk da haka yana tura kayan abinci, kuma yana shari'a, kuma yana ihu akan abin da ake wa al'ummar Gaza. Nan take kuma yanzu sai ga ƙasar Ghana ita ma ta riga ta fito. To makociyar mu fa, wato ƙasar mu Najeriya, kina ina ne? Ga dai ƙasar Ghana ta fara taimakawa da ihu da kayayyakin abinci, kuma ta fara taimakawa ga cewa a dakatar da faɗa. Asali ma muna sa ran nan gaba, yadda muke ganin zanga-zanga a sauran ƙasashen Turawa, ana tunanin cewa Ghana ita ma za ta fito wannan sahun. To saboda haka Allah ya kare Ghana, Allah ka ɗaukaka arzikinsu, kuma Allah ya dawwamar da su a cikin al'ummar Musulunci da kuma tausayin 'yan uwansu. A yanzu yanzu nan da safiyar nan aka hango jirage, wato jirage marasa matuƙa na ƙasar Rasha, wato Shahid na ƙasar Iran kenan, wanda suka dirma a wani babban gari, wato Kemilsikai, wanda wannan garin ne aka yi amfani da jirage marasa matuƙa masu hatsabibin hatsari, wato wanda ƙasar Ukraine ta yi amfani da shi ta kai hari wato matatan man Rasha a shekaran jiya kenan. Wanda a yanzu nan aka hango jirage, ana tunanin in ba su kai 500 ba za su kai zuwa 300, wanda suka zagaye garin gabaki ɗaya, kuma suna nan suna taɓarar wuta, wanda ana tunanin cewa ba ta ma bambance ga inda za ta kai hari ko kuma ga wajen sojoji ko kuma ga matata. A'a, ga baki ɗaya garin ne ƙasar Rasha yau ta fito da wani sabon salo na kai hari, wanda ga baki ɗaya garin wato jirage marasa matuƙa, wato Shahid ɗin nan, wanda a yanzu haka tana nan tana ta ruwan bama-bamai a wannan garin, wanda kawai karan fashe abubuwan fashewa ake ji ga baki ɗaya. Saboda Rasha fa irin yaren da suke so su yi mata ita take yi musu, dan idan suka yi mata ɗaya, to su kan sun tabbatar da cewa to za ta yi musu wanda ya linka nasu. To dai a yanzu ana magana cewa garin nan ba ma wai karɓan shi take tunanin za ta yi ba, a so take ta ƙona garin gabaki ɗaya. Dan a yanzu jirage marasa matuƙa ne wanda ba a san adadin su ba wanda suka zagaye wannan garin babba, wanda a yanzu haka kawai ruwan bama-bamai suke wannan garin. Kuma ba ma wai irin hare-haren da ita Rashin ta saba kaiwa, wanda da za ga za ta zaɓi ko bare ɗin sojoji ko kuma wajen wata ma'aikata ko kuma dai wasu abubuwa sannan ta kai hari. To a wannan dirar da ta yi wa wannan gari na wannan safiyar, ga baki ɗaya garin ne yake cikin hatsari a yanzu haka. Saboda Rasha tana tunanin cewa idan ta ce za ta bi su a hankali, to za su yi ta ja mata lokaci ne, suna ɓata mata lokaci. Amma wannan abin da ta ɗauko da shi na safiyar nan, to shi zai sa su kiyaye, kuma shi zai sa su janye in masu janye wanne. In kuma suka ce za su ci gaba, to irin wannan abin ya kamata dinga yi musu. Saboda haka a taya Rasha da addu'a.